الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في ثواب من صلى على جنازة. Babin da ya zo na ladan da za a samu in ga wanda ya sallan janaza, wa manin tazara dafnaha, da kuma wanda ya yi sallan kuma ya raka aka je aka binne. Wanda ya sallan ya tafiyarsa da ladan shi, wanda ya salla ya raka aka je aka binne ya yi aiki nawa? Biyu, yasa zai samu ladan shi ma aka. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، سيدنا أبو هريرة يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: من صلى على جنازة فله قيرات. Duk wanda ya sallan janaza yana da qirati. Wa man intazara hatta yufraga minha falahu qiratani. Wanda kuma ya haƙuri ya jira har aka gama binnewa yana da qirati guda biyu. Qalu, sai suka ce, wa mal qiratani ya manzo Allah, menene qirati guda biyu? Qala mislal jabalaini, kowane qirati ɗaya girman shi ya kai dutsen Uhud guda biyu, ya kai dutsen Uhud guda biyu kenan. Hankalinka ba zai iya ɗaukan wannan ba, sai ka gaskata saboda wanda kai imani da shi, shi ya baka labari, shine kuma as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa sallama. Ashe sallan janaza na da lada kenan, yana da daraja mai in aka ce to bar bukar. Qala haddathana Humayd ibn Mas'ada قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد عن قتادة قال حدثني سالم ابن أبي الجعد عن معدان بن أبي طلحة عن ثوبان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى على جنازة فله قيرات، ومن شهد دفنها فله قيراطان. Nan sai fito da abin fili, man hadara dafnaha, wanda ya salla kuma da wanda ya halarci binnewa. Qala, ya ce fasu ila nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anil qirati. Shi aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalman qirati din ina ma'anarta, wa qala mithlu Uhud. Qirati ɗaya girman shi ya kai dutsen Uhud. Dutsen Uhud kuma yayi dala da goron dutse so nawa? Da yawa. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن المحاربي عن حجاج بن أرطاه عن عدي بن ثابت عن زر بن حبيش عن أبي بن كعب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى على جنازة فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان، والذي نفس محمد بيده القيراط أعظم من أحد هذا. Na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, ƙirati ɗaya ya fi wannan dutsen Uhud, ya nuna musu. To da saboda lokaci da imani ake aiki, su imaninsu ya fi ƙarfin a ce za su bar wannan ladan saboda duniya. Yanzu kai kuma imaninka a duniya, a cikin neman abin duniya ya fi ƙarfi da neman ladan lahira. Sai sa kwakwalwarka ba za ta iya ɗauka wani irin ladan da za a ba mutum ya fi dutsen Uhud guda biyu. To amma tun da manzo Allah ya fada shi kenan haka ne. To sai ga kowa yana son ya samu wannan qirati ko qirati biyu. To sai manzo Allah ya kawo bayanin wanda ya sallah ya tafi da wanda ya sallah ya raka. Ko? To sai wanda bai sallah bai zo ya tarar da ai sallah ya raka aka je makabarta, shi kuma me zai samu? Eh? Abinda manzo Allah ya fada, wanda ya sallah kadai Ya koma da wanda ya sallah ya raka ya tsare ko? To wanda ya zo an yi sallah an gama ya raka aka je makabarta, me zai samu? A kiyasi shi a ce qirati ɗaya ko? To amma nasifa dali me da eh? Eh?
Wa man shahida. Yace man salla ala janazati falahu qirat wa man shahida.
Wa man shahidaha hatta a'a wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratani. Eh? To
Ma'ana ya haɗa biyu kenan.
a'a. In ya hada biyu kenan. To in yayi ɗayan maskutun anhu ya za a yi? A'a, in yayi sallah yana da kirati ɗaya. In yayi sallah aka tafi da shi makabarta yana da kirati biyu. To in ya zo bai sallan ba aka ya raka aka je makabarta fa? Eh? To da me dalili? Shaida me? Ina mana wanda ya shaida? Man hadara, wanda ya halarci wajen yana da kirati biyu. Yayi sallah ya raka shine yake da kirati biyu. Yayi sallah shi kadai yana da kirati ɗaya. To ya zo ba bai tarar da sallah ba ya je raka aka binne fa. Eh?
Qiratun wahid.
Kirati ɗaya saboda me? Me ya ce ce hujja? Eh?
Algafata malam. Saboda a hadisin ya nuna in aka yi aiki na farko qirati ɗaya.
Eh.
In aka haɗa na farko da na biyu ana da qirati.
Eh. Eh.
To kenan ya nuna idan aka yi na biyun ba a yi na farkon ba daidai.
Eh. Ba to kenan ba ne ba. In ya zamana na biyun shi na farkon sharadi ne kan na biyun fa. A to sai dai haka kuma. Eh? Eh.
Saboda akwai sallah sannan kuma akwai raka. Don haka wanda ya dace.
Manzo Allah ce wanda ya sallah za a bashi rana ɗaya in ya koma gidan ya tafi yansa wurin aikin shi. Ya zo zai wuce zuga ana sallah ya tsaya aka yi sallar ya gaba zai iya zuwa makabarta ba ya tafi, manzo Allah ce zai samu qirati ɗaya. In yayi ƙarfin hali aka je makabarta da shi zai samu qirati biyu. To wanda bai zo wajen sallan ba ya ga aka je za a je makabarta ya je makabartar shine a hankali sai ka ce tunda aiki ɗaya rana ɗaya zai samu kenan ko. To mece ce hujja akan haka? She qiyasi ko?
Na'am.
Ko nasi?
A'a, kiyasu.
Eh? Eh? A to aka ce in mutum ya je sai ya kama mamacin ya sa cikin kabari? Eh. Eh. An ba ruwanka yana da alwala ko ba shi da alwala? Ba ya buƙata ko bai sani ba. Dole ne sallan gawa? Eh. Eh.
Ni abin da ke gani aka rauka lawa in ya je shi sai amfani da babun baya, babin da yake a sallah kan kabari, in yayi kaga ya samu kira da shi.
A'a. Wanda muka yi su aka je makabarta aka yi sallah ba wanda ya kawo ladan da za su samu. Ana nuna cewa sallar ta yi. Ai shi ne mafarin tambaya. Eh. Amma don ya zo yana tsaye bai bi liman a yi sallan janaza ba, to ina ruwanka? Ko ba shi da alwala? Ko bai ga daman ya yi sallar ba? Ko kuwa Allah ya haramta mishi samun lada mai yawa? Wannan yanzu ai kauye ake nan cikin birni an gama duk limami ana shiri da shi, duk mamu suna shiri da liman. Dama imaninka ya sa ka san darajar abu shi ke ingiza ka yin aiki. Tun Buhari mun buga misali ko? A ɗauki lu'ulu'i ko dinari wanda zai kai miliyan 100 a rufe shi da taroso da datti da tsumma a ajiye bakin ƙofa. Bakin ƙofar nan.
Duk wanda kowa ya zo zai wuce bai sa abin da ke cikin me zai ya take ya yi bol ya fita ya ce wannan ma ran da duk muka san cewa me ke ciki, eh, sai mai ƙarfi ko, saboda yanzu muka san me ke ciki, da ba mu sani ba. To shi yasa su ƙarfin imani sai sa manzo Allah yake faɗa musu wannan abin. Sai kaga tunda manzo Allah ya faɗa, sai dai bai san ai mutuwa ba, komai zai bari ya je ai sallah da shi aje abin ne. Babu ma ja'a fil qiyam lil jinaza, babin da ya zo na in ana aka taho da jinaza mamaci akan anna'ashi sai a tashi a tsaya. To me yasa ake tsayawan? Shin wannan hukuncin yana nan har abada ko an soke wannan hukuncin? Za mu ji ko? Qala haddathana Muhammad bin Rumhin qala anba'ana Layth bin Sa'd an Nafi' an ibn Umara an Amir bin Rabi'a عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سالم عن أبيه عن عامر بن ربيعة سمعه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي إذا رأيتم الجنازة فقوموا لها حتى تخلفكم أو توضع. Iza ra'aytum jinaza, in kuka ga janaza an taho da ita, sai ku tashi ku tsaya har sai sun wuce inda kuke tukun ku zauna, ko in an je an aje sai ku zauna. An fahimta? To babu hikimar da ta bayyana a cikin wannan umarnin da aka bayar kenan ko mun kaga an taho da janaza kana zaune sai ka tashi ka tsaya. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وهناد بن السري قال حدثنا عبدة ابن سليمان عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال مر على النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة فقام. Manzo Allah na zaune sai aka zo aka shige da jinaza a wajensa sai tashi tsaya. Wa qala sai ce qumu, ku tashi ku tsaya, fa inna lil mauti faza'an, ai mutuwa na da me razana, tana mutuwa na razanarwa, akwai firgita a cikin mutuwa, akwai ban tsoro a cikin mutuwa, to shi yasa sai a tashi a tsaya. Ashe ba girmama janaza yasa za a tashi a tsaya ba ko. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن شعبة عن محمد بن المنكدر عن مسعود بن الحكم عن علي بن أبي طالب قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم لجنازة فقمنا حتى جلس فجلسنا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tsaya ma janaza, sai mu ma muka tashi har sai da manzo Allah ya zauna sai mu ma muka zauna. قال حدثنا محمد بن بشار وعقبة بن مكرم قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا بشر بن رافع عن عبد الله بن سليمان ابن جنادة بن أبي أمية عن أبيه عن جده عن عبادة بن الصامت قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اتبع جنازة لم يقعد حتى توضع في اللحد. Manzo Allah ya kasance in ya raka janaza ba zai zauna ba har sai an saka shi cikin kabari. Fa'arada lahu habrun, shi wani babban malami cikin malaman Yahudawa sai tambayi manzo Allah, fa qala sai ce manzo Allah haka za tasna'u nasna'u ya Muhammad, mu ma haka muke Yahudawa in mun ga janaza tsayawa muke yi. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qala khalifuhu, sai manzo Allah ya zauna ya ce tunda Yahudawa abin da suke kenan ku saba musu, in an ga janaza kar a tashi. Shikenan ne?
Wannan na ƙarshen ya kore na farko kenan karan Na ƙarshen nan ya shafe na farko kenan.
Eh? Yanzu ai ba za a zauna ba, tunda manzo Allah ce ku saba ma Yahuda, tunda ba Yahudi ya ce su ma haka suke yi, shikenan. Ko lokacin da aka ce a tashi ai ba wajibi ba ne ba. Eh, ko wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Babu ma ja'a fi ma yuqalu idza dakhala al-maqabira, in mutum ya shiga makabarta me zai faɗa? Ba na makabarta zaka shiga, to shari'ar musulunci tana da ladabin da ta nuna maka me zaka faɗa.
Ashe da faɗa da aiki da komai sai abin da shari'a ta tsara. In ba ga mutum zai shiga makabarta kuma sai an ce masa ga yadda za ka yi? Wuri ne da sai tashin hankali ke kai mutane ko? To amma kuma sai an ce maka ga yadda za ka yi? To shine shari'ar musulunci shike da wannan iko ya tsara ma me za ka faɗa, zama za ka yi ko tsayawa za ka yi, miyaye za ka yi kaza, ya za ka yi kaza. قال حدثنا إسماعيل بن موسى قال حدثنا شريك ابن عبد الله عن عاصم ابن عبيد الله عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن عائشة قالت فقدته تعني النبي صلى الله عليه وسلم. تتي نالا لبا ننمي منذ الله سيبان غيش با. فإذا هو بالبقيع سيغاشي أبقيع makabarta kenan. Fa'iza alfuja'iyya kenan. Na lalaba na tashi ban ga manzo Allah ba, sai gashi baqi'a yana cewa kaza kaza kaza. Daga inda take zuwa baqi'a abin da ake fada za ta ji? Gani ta yi? Waya aka yi mata? Waya manzo Allah ya mata ya ce ga nan baqi'a? To ya aka yi? Eh? Tashi ta yi ta yi me? Ta bi bayansa. Faqala sai ce, sai ta ji shi na fada assalamu alaikum dara qaumin mu'minina antum lana faratun wa inna bikum lahiquna allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum. Ma'ana an ka shiga makabarta abin da za ka yi kenan, sallama za ka yi, kai musu addu'a, ba za ka roki su su yi maka addu'a ba ne. An fahimta? Ladabin kenan abin da aka faɗa kenan. Kowane ne ke cikin kabari ba za ka ce ya maka addu'a ba, sai dai kai kai masa addu'a. Ba shi da ikon ya maka addu'a kai. Da yana da ikon yin addu'a ba zai zauna a yi masa tsarki, a yi masa alwala, a shimfide shi, a yi masa sallah, a yi masa addu'a, a je a binne shi, duk ba zai iya yin komai ba. Sai yanzu ne kai zai iya baka haihuwa, ke zai iya baki haihuwa, kai zai iya sa ka ci zaɓe, ke zai iya sa ka ci zaɓe, kai za a wannan aqida imani yayi mai kenan. Ma'ana an shiga shirka kenan. Duk abin da ba mai iya yi sai Allah, in ka ce wane ya yi maka kayi shirka ke. An fahimta? To kuma sa'an nan ka je wajen kabarin, ba shi za ka ce roƙa maka Allah, kai ka roki Allah, ka yi bid'a. Ka yi kudurce cewa wajen kabarin na da wata hususiya da za ta sa a karɓi addu'a ka. In ba ka ina ma nan zuwa wajen ka roki Allah, ka saya ƙofar gidanku, masallacin gidanku kai mana. Da masallacin gidanku da makabartan garinku, wanne ne yafi daraja? Eh? Wanne ne yafi daraja? Masallaci. To me yasa ka bari ka je wajen kabarin? Sai dai saboda wanda ke kwance cikin kabarin shine kake da aqida, kake da imanin cewa zai iya yi. Kuskure ne? Eh? Eh? Da a ce zai iya yi maka da yayi makansa. Shekaransa nawa yana rayuwarsa, duk kasaitar mutum zai ce a zo a yi min tsarki? Eh? Shi ke makansa. Shekara 100 yana rayuwarsa haka nan, sai ya zo gashi nan ba shi da ikon yin komai sai an yi mishi. A ji a shimfe da shi kuma a yi masa sallah. A ɗauke shi a je a fitar da shi, tuhawwalu an qaribin min kusurin muzakhrafatin ila baiti turabi. Gidan da aka gina miliyan 100, miliyan 1000, bashin banki ne ko kuɗin gwamnati ne ko kasuwanci ne ko menene, yau an sauko da shi a gidan. Gidan da in yana tsaye ciki ya shaku ne ya fi kowa zai wuce wurin sai ya kauce. Mai gida na tsaye, mai gida ya zo, kowa kaucewa yake yi. Yau ba gidansa ba ne, an raba shi da gidan, ba za a bar shi kwana gidan barannan. Aka je aka haka rami a cikin jeji aka bar shi nan zai kwana, ba wanda zai karanta mishi cin shekara 100 muna kaza, mata ta ce ɗana ne, kanina ne, mijina. A'a, kowa zai bar shi wannan wajen, daga shi sai aikin shi. Matarsa da yake so kamar ransa kamar mai da menene ya tafi ya barta, sai dai wani ya aure ta. In mutum na da iko bayan ya mutu, wallahi ba zai taba da a aure matarsa da yake so ba. Ko zai da? Zai yi? To sa'an nan kai gaje ka ce ya rokan maka Allah. Ai wannan baicin ma rashin aqida kuma akwai rashin hankali a ce. Akwai rashin hankali a ce.
Kana so ka yi bajinta, ka buɗe akwatin, ka buɗe kabarin, ka gani mai ke ciki. Warankwal za ka gani, ka shika da gudu wallahi. An gwada ko? Da an ɗauko hoto ko? An tallata ko? To shi yasa kai ka tsaya ka rokan masa Allah shine hankali, shine imani, shine aqida, shine daidai. Ba ka je ka ce shi ya rokan maka Allah ba, wannan shirka kenan. Na biyu, ka je wajen kabarin kai ka roki Allah, ko ka fuskanci shi ko ka fuskanci alqibla ka roki Allah, ma'ana kai kudurce cewa akwai wata khususiya wajen wannan kabarin. Wannan kabarin kasa ce kamar yadda kasan Kano duka yake, ba haka ba ne ba? Ko na ina ko na ina ne, ba haka ba ne ba? Saboda me yasa? Saboda wanda aka sa cikin kabarin. Dan Allah ya shekara ɗaya a cikin kabarin, je ka buɗe kabarin ka gani me zaka samu? Eh, la haula wala quwwata, shi zaka samu a rubuta? Ga abin da manzo Allah ce in ka je kabari: assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku mu'minai, gidan mu'minai kenan. Antum lana faratu, ku ne magabatan mu, ku riga mu zuwa. Wa inna bikum lahiquna, tabbas mu kuma za mu riske ku, wata rana za ta zo mu ma za mu taho nan. Allahumma la tahrimna ajrahum, Allah kada ka haramta muna ladan da za mu samu sanadiyar addu'ar da muka yi musu. Wala taftinna ba'dahum, Allah kada ka fitine mu kuma bayan su. قال حدثنا محمد بن عباد ابن آدم قال حدثنا أحمد قال حدثنا سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر. Wanzu Allah kasance yana karantar da su in suka fita za su makabarta. Kana qailuhum yaqulu assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiquna nas'alu Allah lana wa lakum al'afiya. Kai kana da ikon yin addu'an yanzu, shi ba shi da ikon yin wannan addu'a in qata amaluhu illa min salasi. Kai ko kana da ikon yanzu ka yi addu'a, ko Allah karɓa ko kare karɓa, Allah baka ikon wannan. Shi kuma wannan ikon ya rasa shi daga ran da aka zare ransa.
Na karanta mutum ko wucewa ya zo yi ta gefen makabartar zai iya karanta ko ka sai ya shiga.
In mutum ya zo ziyara ya ce me? Fi ma yuqalu idza dakhala al-maqabira. Ko? To a lokacin makabarta na makabartu duk suna nesa ne. Te zuga makabarta hanyar da zaka wuce, shi ka zo zaka wuce. Niyyar ka mai wucewa ko ka je ka yi ziyara? Shi wucewa ka, amma kai niyyar ziyara sai ka je ka yi ziyara. Ko baki ƙofar ka tsaya kai wannan addu'a shikenan kai. Ko lalle sai ka shiga ciki. Kai. Amma duk sa'an da zaka wuce da motanka, assalamu alaikum diyarakum inna insha Allah bikum lahiquna, kana kaiwa zaka dawo kuma assalamu alaikum diyarakum min. To ma daidaita sai ya karanta so nawa kenan? Me a daidaita sahu da zai wuce wurin so 20.
Masu shigewa ta makabarta ba wasu kan mai da cikin makabarta hanya. Kamar yadda masu ba da wasu.
Duk sa'an da ya shiga zai wuce zai yi addu'a, ba wanda ya haramta shi.
Malam, suna sanin kai wannan addu'a idan ka cikin makabarta da suka fito?
A su sani ko kar su sani, Allah da kai shi ya sani. Wa ka roka? Su ka roka ko Allah? Wa ya ce maka kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sani ko kar su sani, in sun sani me zai faru, in ba su sani ba me za a rasa in Allah ya sani? Eh? Manzo Allah ne shi ne ake mai da masa ruhinsa a faɗa masa wani na yi masa salati, wani na yi masa salati. To ma anta bi musmi'in man fil babu ma ja'a fil julusi fil maqabir, babin da ya zo na zama a cikin makabarta. Ya halatta a zauna a cikin makabarta ko bai halatta ba? قال حدثنا محمد بن زياد قال حدثنا حماد بن زيد عن يونس ابن خباب عن المنهال بن عمرو عن زاذان عن البراء بن عازب قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة. Sai mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata jinaza. Faqa'ada hiyal al-qibla, da aka shiga makabarta sai manzo Allah ya zauna yana kallon al-qibla. Faqa'ada, qa'ada bi ma'ana jalasa, alaysa kazalik? Ya halatta kenan ko bai halatta ba? Shi babu ma ja'a fil julus fil maqabir, abin da ya faɗa kenan. Sai ce faqa'ada hiyal al-qibla, me kenan? Ya zauna. To menene hukunci babu ma ja'a fil julus fil maqabir? Al jawaz aw adam al jawaz? Al jawaz. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن عمرو بن قيس عن المنهال بن عمرو عن زاذان عن البراء بن عازب قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة فانتهينا إلى القبر فجلس. Wannan shine nas yafi na farko ko sai muka je wurin sai zauna. Ka anna ala ru'usina at-tayr, ka ce tsuntsaye ke kan kawunan mu. Kinaya ake na ladabi, in tsuntsuna kan mutum ya yake zaune ranar sai ya sa kan shi kasa haka, wannan sai kenan ko.
A natse.
Sai can ya ce faqa'ada. Alqu'udu laysa bi ablag min aljulus. Haka ce qa'ada sai ta yi zama yayi kan mazauninsa, ko tsugunawa yayi ko durkusawa yayi, sunan shi qa'ada. Amma aka ce jalasa ya zauna. Eh. Babu ma ja'a fi idkhal al-mayyit fil qabri, babin da ya zo na shigar da mamaci a cikin kabari. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا ليث بن أبي سليم عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وحول السند. قال وحدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا أبو خالد الأحمر قال حدثنا الحجاج عن نافع عن ابن عمر قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أدخل الميت في القبر قال. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in aka kawo mamaci ana shigar da shi cikin kabari, za a shigar da shi, sai manzon Allah ce: bismillah wa ala millati rasulillah. Bismillah wa ala millati rasulillah. Ba fada za a ta yi ana surutu ba, da an ɗauko mamaci za su ga bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ay ala dini rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Abu Khalid marratan: idza wudi al mayyit fi lahdihi. Wata riwaya aka ce in aka ɗauko mamaci aka sa shi cikin kabarin shi, qala: bismillah wa ala sunnati rasulillah. Bismillah ala sunnati rasulillah. Kowane ne kai, duk abin da kake yi sai an ce maka wa ala sunnati rasulillah. Gaskiya ɗaya ce. Wa qala Hisham fi hadithihi: bismillah wa fi sabilillah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka isa ka ce wa ala sunnati rasul, a'a ni a ce min kaza kaza kaza, mutum zai ya isa fa da wannan? To a lokacin gaskiya kenan ana hayaniya kaza kaza kaza, duk da zarar mutum ya mutu Bahaushe sai ce ya riga mu gidan gaskiya, saboda ƙarya ta kare, yanzu komai gaskiya ne, fili ne. To yanzu ga gidan gaskiya, abin da aka ce a faɗa maka kenan za a saka ka. To hayaniyan da ke shekara 100, shekara 50, a duk kai ka san kai ka dawo makanka wancan hayaniya, ga abin da ake so nan. Yau ai ba kai za ka yi ba, balle a ce ka yi abin da kake so, yi maka za a yi. To ga abin da aka ce a yi maka, ba haka ba ne ba? A ba wanda ke rigima da sunna, ba wanda ke fada da sunna. Kai da ka zo tallata sunna da kai ake fada. Eh, saboda hanyar da ka bi na tallata sunna, ba haka ba ne ba? Waye sai fada da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ya zama me?
Daban.
A'a. Eh, masu tallatawan masu me?
Ba wanda ke rigima da sunna. Suna rigima da ku da waɗanda ke tallata sunna ake rigima, ake faɗa. Ba haka ba ne ba?
Malam, da za a ajiye abin da ake buƙatan suke rigima, a ajiye abu abin da suke za su daina rigima da
Oh.
gane cewa abin da muke ɗauke da shi ne suke rigima da shi.
Ku ke ɗauke da su kusuwa.
Ahlus.
Kusuwa, ha? To ka gani ba? Inda matsalolin duk suke faruwa kenan. Yadda kake zargin ba su gane sunna ba ne, kai ma haka ake zargin baka fahimce su ba, baka gane ya ya kamata ka tallata musu ba. Eh? Eh? Sai ma ba sai ma ka faɗa ba. Eh? A sauƙi dole sauƙi ya zo. Dole in rana ta fito ba dole kowa ya dole me yake kawo lalabe? Duhu. Ɗan adam sai da haske ko hissan ko ma'anawiyan. Hissi duk ɗan adam ya kwanta bacci aka ɗauke wutar nefa baya so ya tashi cikin duhu. In ya tashi cikin duhu za shi ya sha ruwa ko za shi ban ɗaki ko ya yi karo da abin da ya fi ƙarfin shi ya buga masa goshi ya fasa, ko shi ya yi karo da tangara ko menene ya fasa. To sa'an she me sai ya ɗan kunna fitila kan ƴar kankanuwar fitila kafin ya je kunna babbar fitila ya gani ya je ya sha ruwa ya zo. Dakin ka ne kake kai kawo shekara 100, amma da zarar ka tashi cikin dare ba za ka yi ƙarfin hali ka tafi yadda ka ba, sai kana lalabe. Shine ake lalabe cikin me? Cikin duhu. To shikenan yanzu gashi ba duka muna zaune dukkan mu ba ɗaya ba ne ba, sai almuru magarba ta zo duhu, wannan ƙarfin sai a ci balbal, wannan yana da ƙarfi ya je sauken dar, wannan yana da ƙarfi ya je fitilan kwai, wannan yana da ƙarfi ya sa lantarki, wannan yana da ƙarfi ya sa fluorescent, wannan yana kowa gwargwadon ƙarfin sa shi ya sa abin da zai haskaka masa gidan shi da ɗakin shi, shi da iyalin shi. Ba haka ba ne ba? Gwargwadon ƙarfi na, gwargwadon ƙarfin ka, gwargwadon ƙarfin sa, gwargwadon ƙarfin ta, gwargwadon ƙarfin kowa. Kowa na ji ga iya iko shi ya haskaka. Haka za mu saura muna ciki da zarar hasken Allah ya fito, rana ta fito. A'a, da zarar rana ta fito hasken Allah kenan. Da kaina zan yi. A lokaci in ka bar wannan hasken ya zama mai gidadanci, ya zama wuta, ya zama hauka. Kaga lokacin da ya zama hauka ya zama wuta ko, amma jiya da daddare fa daidai yake, saboda babu hasken Allah. Yanzu muna ƙoƙari, ina fama ya zan yi, ya zan yi in kama wannan, wannan ya kama wannan, ka saki wannan, ka zo ka kama wannan, ana nan. Sai aka ce ga hasken Allah ya zo. Dole ko menene ka ajiye wannan abubuwan ka kama hasken Allah. Shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. To she saura tallata sunna din ya za ka yi? Kai da ake fada da kai wajen tallata sunnar shi fa, ce fa. Haka ne, ko kunki ko kun so, ko ku yadda ko kan ku yadda, haka yake ko? Wa shahida shahidun min ahliha. Wai haka yake. Akwai abin da hankali zai ɗauka, akwai abin da hankali ba zai ɗauka ba. Yana limanci masallaci tun ba haife ka ba. Aka zo aka haife ka, zo ka shiga koyi tajwidi, ka iya karatu, ka iya kaza, ka zo ka ce a kore shi, a cire shi, kai a saka.
Na zai
Eh? Abinda kake kallo shine ai ka iya, ai shikenan ka iya. An gaishe ka sarkin iyawa. Shekarar shi 20 ko 30 shine limamin unguwan, shi ke sallah, shi ke komai, shi ke watakila sunan kama shi yanka, shi ya sa rada ma suna. Sai a zo shikenan sai a yi mai, a ce shikenan ai ya tafi. To kaji, to ya je ina? Eh? Gaskiya ko? Eh. Waɗanda suka tallata sunna fa an san su, sun tallata sunna. Imamu Ahmad da Abdullahi ibn Mubarak da suka zo suka tarar da wani dattijo, wani tsoho bai iya alwala ba, me suka yi mishi? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Wajadilhum billati hiya ahsan. Ma ma'ana wajadilhum billati hiya ahsan?
Ka yi magana da su abin da ya fi kyau.
Abin da yafi kyau. Ba ma mai kyau ba, wanda yafi, ga mai kyau, ga wanda yafi kyau. Aka ce ka ɗauki abin da yafi kyau da shi za ka yi mu'amala da su. Ba haka ba ne ba? Haka Mujahid ya ce, ma ahlamaka ya Allah, allazi yaqulu ana rabbukumul a'la, kace fa qula lahu qawlan layyinan, fama baluka billazi yaqulu subhana rabbiyal a'la. Fir'auna ya ce ana ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ana rabbukumul a'la, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Amma Allah ce fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu, la'alla. Shine malamin da Mujahid ce Allah na da haƙuri. Kai wanda ya ce ana rabbukumul a'la, ƙarshen kafirci kenan. Allah ce qula lahu qawlan layyinan. To ina ga wanda yake ruku'i sujjada ce subhana rabbiyal a'la, shi ka fada masa me kenan? Kai fada da shi? Kai fada da shi? Sai me? Eh. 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 Kafin littafin Albani a kawai littafai ake sallah. Lahallari mutum ya koyi sallah, sallar sa ba ta yi ba? Ba da kunki. Ta yi ko ba ta yi ba? Ishmawi ta yi ko ba ta yi ba? To alhallari ya sani. A'a, suna da Muwatta, ba su da Muwatta, a'a. Lahallari ya sani, Ishmawi ya sani, Izziya ya sani. Me yasa zaka ce mishi dole sai ya ka karantar da shi littafin Albani? Eh? Shine me? Da a ce lahallarin karatun da ke ciki na sallah na mai da bai yi ba ne, bai yi ba ne ko kuskure ne, to baka bukatun ra'ayin shi. Amma shekara 50 60 shi kenan abubuwan da ake karantawa kenan, kuma da shi ake ibada. Shi ka zo ka ce a cire wannan, kai ga wanda lalle kai wannan kake son a karanta wannan, kaiwa kaiwa eh kaiwa balle malaminka. Ka ja ma maganinka bakin jini kenan, ka ja ma malaminka zagi. Wannan matsalar ba fili take ba. Su wanda suke koya muku wannan hayaniyar, akwai ɗaya da ya zo tashi karatu abin nan BUK, ya zo ya bani labarin Albani kaza kaza kaza, Shehul Albani. Shi na kama hannun shi muka je gida BUK, na ɗauko littafin Albani silsila, na buɗe mishi, gashi nan duk na karanta, na ja layi, na ja layi, na ce gashi yaushe, na ce gashi na zana Ahmad Muhammad Ibrahim Al-Ghani 1971. Ya ce wallahi ba a haife ni ba lokaci. Ai mu cewa muke baka san Shehul Albani ba ne, don ba ma jin kana kiran sunan shi cikin karatu. Na ce wallahi a jami'ar Islamiyya waje na ake aron littafin Shehul Albani a karanta ko aje a lokacin ko kwafi ɗaya aka kawo, ko ban zo makaranta ba sai an yi min biki. Ɗan shi da ya Abdul Musawwir tare muka yi karatu, sirikin shi mai auren yarsa tare muke, Rida na Asan. Lace da shigowa ta Kano ina karatu kira Shehul Albani shikenan sai a zage shi. Da kuka zo kuna kira sunan shi, me aka ce mishi? A ai bature ma da kyau. Ba nasare suke cewa. Wani bature ne, ba nasare ne. Yanzu kun ja masa zagi kenan ko kun yabe shi kenan? Lallai na shi littafin Shekul Albani? Waɗanda suke sallah a ƙasar na shekaru 100 da suka wuce littafin Shekul Albani suka karanta? Shekul Albani kafin shi ya zo ya karanta ilimin hadisi, Allah ya masa buɗe a ciki, ya zai rubuta littafin, ya rubuta sifatu salah. Duk sallar da mutane suke ba sallah bace ba?
Sallah ce.
Eh?
Sallah ce.
Sallar lahallari ba sallah bace ba? Ta Ishmawi fa? Ta Izziya fa?
Ai ba nan kaɗai gizo ke saka ba malam. Abubuwan da ake bayan sallah.
Kamar me abubuwan da ake bayan sallah, kamar me?
Su addu'o'in da suke bayan an idar da sallah.
Ana magana ne kan sallah. To shikenan, wai abubuwa ba nan gizo ke saka ba, addu'o'in da suke yi me yaushe?
Bayan sallah.
Bayan sallah. Ka gani? Wayanda ke gabanka tashin bama bamai suka gani su suka ɓoye nasu da yadda kaman bam suke da ai magana kaman su fashe. Suka je ya shaƙe, suka wahal da kansu, suka dawo da kansu, suka zo suna tuba. Wannan zafin da kake da shi an bar shekaru 20 an gama da wannan, an gama da wannan matsaloli duk ba ɓata lokaci a kai. Kama hannun shi na yi muka je gida na ɗauko littafin Shehul Albani, wallahi tallahi ko ban je makaranta ba, akwai wani yaro ke zuwa sham in ya kawo littafin Shehul Albani sai ya aje azara suna na aje mai na zo ko da kuɗi ko ba kuɗi sai na ɗauka na samu kuɗi in biya. Duk wanda ya san littafin Albani a Kano nan ka ce mishi waje na ya gani, duk wanda ya ce maka ba haka ba ne ƙarya yake maka. Ba mun zo muna karantarwa kowa ya tashi je karatu ba? Ah, shi kenan sai mu bi ku mu ce abin da na karanta abu shekara 20, 30, 40 wajen manyan malaman da waɗansu ba su tarar da su ba, ba su same su ba. Sannan sai kai yanzu ka zo kana karantawa, ai sai kuma ina shauraren ka ban da haushi mai zan ji. Eh?
Wala malam wani a Kaduna yana cewa ɗalibinsa da ka so ka je Kano ya akwai ɗalibinsa da ya zauna gaban sa ya faɗa a Kaduna, ɗalibin Albani, ka je Kano akwai ɗalibin Albani da ya karatu gaban sa.
Ɗalibin wannan fauje na karɓi littafai je ya kai sati 2 ko 3 yana kofin su lokacin bashi da babu su ma. Ai sati 2 3 sannan ya dawo min da su gida, na ce je ka duk wanda ke so ya zo a bashi ya tafi. A lokacin ina da littafin Shehul Albani da babu su kasuwa ma. Amma daga zaran bayan an gama rayuwa komai ka zo yau ka san abu shikenan, shi kai ta iyo kai tsalle shikenan, shi kuma shi a sa maka ido zaka zo ka sauka ne. Zaka zo ka sauka ko? An sha me? Eh? Wai me? A yanzu zafi na me? Me da zafi? A fahimci juna kawai shi ne. An warware ma mutane wayannan matsaloli duka. Dabara aka yi ma mutane. An san Bahaushe yadda yake da kara, ya san yadda jikan mutum yake a wajensa, sai aka bullo musu ta wannan. Ai wata rana da ya je wajen kabarin kakansa, sai da duk Bahaushen an faɗa masa haka mai zai ji?
Da nauyi.
Da nauyi kuma ya girmama abin. Kakansa ne ya bashi. Kai kakanka ba zai baka ba kai? Yaya za ka yi ma wannan wanda ya fahimci wannan abin haka?
Wallahi da wahala.
Eh?
Sai haƙuri.
Ai kakansa ne ya bashi. Wa da mala'ika Jibril kakansa ya je wata rana da ya je Madina, ya je gaban kakansa, ya je tsaya kaza kaza. To kai da aka ɗaure ka aka hana ka karatu, aka zo ana faɗar wannan magana, ya kake jin su? Daga ina ya fito? Ba daga wajen kakansa abubuwa suka fito ba? Ya zai ya fahimci ba, ya zai ya fahimci? Yanzu wannan hayaniya duk an gama da su, an daina su. Duk wannan hayaniya an daina da su. Littafin Shehul Albani, alhamdulillah, ni ne farkon wanda alhamdulillah shigo da su Kano nan. Duk wanda ya ce maka a'a, ka ce mishi kawo farkon littafin Albani da ya sani. Wallahi tallahi littafin ilimi a waje na aka san su a Kano nan. Don aiki na kenan, na tashi ina yawo, ba littafin ba wajen sa littafin ba, a'a, inda ake sada tsofaffin littattafai.
Wani yayi ilimin malami ne ya mutu, ‘ya'yansa mata ne suka ci gado, za ta karanta ne sai su kai kasuwar su sayar, sukul haraj. Da na san na magana za ta da na ɗau koma wani littafi, kai da kanka za ka gani rubutun hannu ne ma. Inda littafai ke salwanta kenan, magadansa mata ne sun gaji kaya da kaza da kaza, littafan me za su yi da shi? Sai su kai kasuwa su sayar. Shi muke bi muna tsintowa muna saya, muna tsinto su, muna zuwa mu je mu karanta Musa, mun taho da wa'yansu saboda son a kware cikin sanin littattafai. Shaida na aiki library Sheikh Ahmad Al-Ansari shekara 8. Duk wanda bayan sallar la'asar nake zuwa, in na makara duk wanda suka je ana neman littafi sai ce a jira ni sai na zo, yana cewa Ibnul Maktaba. Sai su wuni suna neman littafi, wallahi ina zuwa sun ce ai yana da na shiga ni ke tsara littafin, in bi shigo wannan ɗauki wannan ajiye nan. Shi ke duk Madina ba wanda ya kai shi library, makhtuta da matbu'at, kowa ya san shi. Kuma shekara 8 ne cikin library, bayan la'asar zan je har sai mun yi lisha koma gida, mu yi magarba wajen, mu je masallaci mu yi lisha, wani lokaci mu je can mu yi magarba mu da lisha mu dawo gida. Na karanta mantik wajen shi, na karanta shi yasa in aka zo ana neman littafi sai ku jira in Ahmad Al-Ghani ya zo shi kenan. Ina zuwa zan ce gashi nan ga inda yake, shan ɗauko in ba su. Duk wayannan abubuwa ka zo kana zaune kana tafiyar da al'amarin ka kowa, ma'ana mutum bai tashi da rigima ba shikenan, bai san komai ba kenan. Rigima ya tashi ilimi kenan. Yaushe suka je suka yi karatu suka dawo? Yaushe? Sai da muka je muka karanta, muka zo muna karantarwa, suka ga armashin abin suka ce bar mu ma mu yi, mu je mu koyo. Ba haka ba shi ne ba? Suka je suka koyo suka dawo. Shikenan, shikenan, sai me? Sai me? Ai matsalolin sai a hankali kaji. Wayannan da ke zaune gabanka duk sun fi ka wannan zafin, kuma suka haƙura ala tilas. To da wancan sati mun ce yau daga yau za mu je hutu ko? An daga me? Yanzu mun rufe karatu yau sai bayan sati 6? Ya za a yi? Ma'ana zaɓe ba zai yi ba sai bayan sati 6 kenan an daga. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.